Barkanku da zuwa tashar Alkhairat TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like. Shahararren ɗan siyasan nan kuma ɗan gwagwarmayar ƙwato haƙƙin talakawa da Najeriya gaba ɗaya, wato Honorable Gudaji Kazaure, ya ƙara bayyana wani sirrin abubuwan da suka faru da shi game da harbin da aka yi masa a kan Janaral Muhammadu Buhari, wanda bai tsaya a nan ba sai da ya ƙara bayyana wasu sirrika na mamakai wanda ya yi wa al'umma bayani a kansa. Ku biyo mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don jin tattaunawar da aka yi da shi da bayyana wa'annan sirrika abin tausayi da ya faru a gare shi don soyayyarsa da shugaban ƙasa Buhari. A yi sauraro lafiya.
Lokaci a shirye nake da dukkan abin da kuka hango zai illata mutane ko zai wa jama'a illa, ko kuma ya shiga sarƙaƙiya tsakanin gwamnati wanda wani yana jin tsoron ya faɗa ko ya tona asiri, ku neme ni zan faɗa muku, saboda Allah kaɗai nake tsoro ba mutum ba. Ka ganni a ɗaki na nake akan gado na a zaune, idan Allah ya ga dama zan mutu, ina nan ɗaki na ma sai in kwanta in mutu. In kuma Allah ya ga dama duk tsiyayya da rigima sai na fita na fito, babu abin da ba zan gani ba. Domin kaga akwai lokacin da akan Buhari, akan mai girma shugaban kasa Buhari aka tare ni aka harbe ni, kaga hannuna harbi ne, ka gani, kaga tabo da dinki, ka gani tun daga nan dinki, kaga dinki tun daga nan dinki ne hannun gurin dinki ne gashi a hannuna. Har yanzu hannun nan bai warke ba, yana mun ciwo.
A ina ne aka yi wannan abu?
Am roba suka tare ni, na taho akwai kaya da na siya manyan riguna na kaiwa mai girma shugaban ƙasa Buhari da daddare wata rana a Kaduna. Na kai masa ya gani, ina zuwa ya shiga ciki ya kwanta. Sai security sa suka ce to mai gida ya tafi ya fita, amma tunda ya kwanta ka tafi da kayan nan, za mu sanar da shi in ya so akwai telansa a Daura ana iya kai mai sai ya haɗa mushi, domin gezinoni ne sababbi. Na juyo na taho zan koma Kano daga Kaduna, na bar jaji sai ga naga mutane da kayan sojoji. Ni kuma dama Allah ya yi ni in dai na taho hanya aka ce ga barayi ba na tsayawa gaskiya. Ba na tsayawa, wucewa nake in tafi in same su. Abin da nake da shi in ba su, in musu daɗin baki da ɗan barkwanci, in yi addu'o'i na in wuce. Saboda haka suka na zo na same su suka tsare ni da bindigogi aka ce in fito. Na ce da Allah a yi haƙuri, matafiyi ne ni kuma ba mai taurin kai ba. Ina da kuɗi na dubu mai tan, a yi haƙuri ga 150,000. A banni da 50 zan tafi gidana da su kuma ɗan zuba mai, amma ga 150,000 ina neman alfarma a taimaka mini. Wani ya ce a'a ai dai in kawo su duka. Na ce a'a a yi haƙuri. To ga barin ja 20 saboda ba ni da mai, na je Zariya sai na ƙara mai. Ya ce na zara 20 na ba su 180. Ana nan aka ɗaga but ɗina, aka ɗaga jakunkuna na, aka ga kaya, aka bubbincika. Can wani yana leƙawa kujerun baya sai ya ga Ghana must go. Ya fito da su, ya buɗe ya zazzage a kan kwalta. Sai ya ga shaddoji sababbi filfil manyan riguna. Ba a haɗa su ba, amma dai kowace babbar riga an mata aiki, gezina. Ya ce wannan fa, na ce mai girma shugaban ƙasa Buhari na siya na kai mai, amma yanzu zan kai mai Daura a haɗa mushi a ɗinka, sati mai zuwa in dawo in kawo mushi. Sai ya ce a'a, juye su cikin Ghana must go, sai ya ɗauka zai tafi da su. To nan ne fa na riƙe jaka. Na ce gaskiya kayan nan na yau Buhari alkawarinsu ba za a tafi da su ba, tunda na ba da kuɗi kuma na tsaya na yi bayani mai daɗi da Allah ya mun afuwa. Ya ce a'a ata bobau. Saboda haka ya riƙe kaya, ni ma na riƙe. Ya ja na ja. Ya kwakin ɗin AK-47 ya sa mun a luna ne da ita, na sa hannuna na kautar da bakinta daga kaina. Na riƙe bindigar na ki saki. Kiki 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 wani ya ƙara tasowa. Na ce musu su yi haƙuri da Allah abin mun kayan nan. Kayan mai girma shugaban ƙasa ne. Kuma mutumin arziki ne kun sani.
To a nan ne wani ya sha ƙwaya daga cikinsu, ya tafi can yana binciken wata mota. Da ya dawo ya ganni na riƙe bakin bindiga nan kuma na riƙe jaka da kayana, sai kawai yana zuwa yake ya cocking bindiga, pow, sai ya harbe ni a hannu. Kaga inda ya harbe ni, harsashi ya shiga ta nan, ya kuma fasa mun kashi, ya fito ta nan ƙasa. Kaga ta inda ya fito nan ƙasa, ya farka mun, ya fasa mun jikina. Saboda haka wannan abu da ya muni ya zamanto abun ya taɓa ni sosai, ban ji daɗi ba, kuma raina ya ɓaci. Na yi spark na ina da bindiga ta ƙarama, ni ma na je na kinki mota, na ɗauko ta a mota da gudu, na ce bari in harbe ni ma an harbe ni dai an yi ragas. To ashe harbin da ya muni, jijiyoyi na gaba ɗaya sun tsinke, gaba ɗaya babu wata jijiya ta da take aiki. Ina ɗaukar bindigar ne haka zan harbe, ya tsuna a ba sa aiki, kawai bindigar ta faɗi kyan gyaran. Sai suka bita da gudu, ni ma na bita, na sauri na sa ɗaya hannuna na danna lock na kulle ta. Yana ɗaukar ta ya auna ni, ta ki tashi saboda na kulle ta. Nan ma rigima ta ɓarke, kaya kaya kaya. Wani ya ɗauko bindiga shi ma ya ƙara auna ni, ya cocking tsat, ta ƙi tashi. To daga nan da ta ƙi tashi sai suka tsorata kuma, sai ga kamar wani abu na je na ɗauko. So in ka duba haka a jikin nan za ka iya kallon, ka ga yadda aka buɗe hannuna, ka gani?
Haka, eh, ga hoto nan ina gani.
To wannan hannuna ne aka buɗe haka.
A lokacin da ka je asibiti kenan.
Da na je asibiti, saboda balle hannun matsalar da ya samu, kaga yadda aka yi mai.
Allah sarki. To Haka ina muna iya kallo, ga shi nan, bari in sake dawo da masu kallo.
Kana kallo?
Eh, ga shi nan.
To wannan yadda aka farke hannun kenan, aka ɗinka jijiyoyin ciki, aka ɗinke babbar jijiya ta sama. Bayan an ɗinke, sannan cikin ikon Allah aka naɗe mun hannuna. Ka ganne yadda aka yi naɗe mun hannun sanda aka yi mun operation ɗin kenan. Bayan an naɗe wannan hannu kuma, cikin ikon Allah aka sallame ni, domin na je ƙasar waje ne a Saudiya. Kaga hoton likitan da ya yi mini operation ɗin a sanda ya yi mini, Dr. Basam a International Medical Center a Jidda. Wannan kuma kaga yadda hannuna ya zama bayan ya fara warkewa, Ka gan shi?
Haka.
Yau wato shine.
Wannan harbi da aka yi maka a hannu, a wace shekara abin ya faru?
Shekara ta 2014, dab da za mu tafi, za mu fara campaign na 2015.
Bayan da aka yi maka wannan harbi, da kuka haɗu da shugaba Buhari, me ya shaida maka?
Wallahi ya aiko musamman an duba ni, kuma har ya yi ƙoƙari ya aiko da wani abu, ya ce a sai magani, na ki karɓa. Kuma duk bayan kwana ɗaya biyu za a kirawo a waya ya duba ni, kuma yana tarairaya ta, yana kuma bani ƙarfin gwiwa. Wannan ta sa soyayyarmu ta ƙara ƙarfi. A yanzu haka akwai ɗana mai suna Buhari. Sannan komi kake so a duniya saboda shi zan yi maka, domin ni Allah ya jarrabe ni da ƙaunarsa tun kafin yanzu, tun 2003. Ko a 2003 da aka zo ana haɗa kuɗi da daga Jigawa za a kai gudunmawa lokacin mai girma Saminu, sai da na ba da 'yan miliyoyi na aka kai, wanda a lokacin ba kowane yaro ke da miliyan ba ma. Na ba da gudunmawa a kai wa Buhari Campaign Organization. To ƙauna ce tsakaninmu.
Yanzu wannan tabo na harbi da aka yi maka a lokacin da ka so ka ga ka kai wa shugaba Buhari kyautar shaddoji, shin me wannan tabo ke tuna maka a duk lokacin da ka kalle shi?
Wallahi kullum in na kalla ina tunanin kawai a Na yi tafi alheri ne abun ya faru, kuma ina tuna iza abu da ya taɓa na haɗu da armed robbers a rayuwata akan titi ya kai so 40, wanda a gabana ma sun harba mutane. Ina tsaye an tare ni, na haɗu da su ban san adadi ba ma, amma ban taɓa samun ciwo ko wani abu ba sai a wannan ranar. So nakan tuna wannan rana da Allah ne ya rubuta muni abin zai same ni. Kamar yadda na faɗa maka, in ina tafiya duk wanda ya san ni zai gaya ma bana barin Kano sai ƙarfe 1 na dare nake tafiya. Duk wanda ya san ni zai gaya ma ba a taɓa ganin mai tafiya dare iri na ba, kuma ni kaɗai nake tafiya ta. Sannan idan na zo gari na ga an tare da motoci kamar 100 an ce armed robbers ne a gaba, wallahi ban taɓa tsayawa ba sai na je na same su.
Akwai wani sirri ne da kake da shi haka na tunkarar mutane da suka tare hanya?
Wallahi kawai addu'a nake yi in je in same su. Iyakaci na san kuɗi suke nema, kuma duk sanda zan tafi da daddaren nan sai na tanadi kuɗin kiliya. Da na zo dama zan ce "Officers on the road, barkanku da aiki, kaya ya?" In ce a'a, a yi haƙuri ran kai ɗaya, na riko wani abu. In na ji ba su da Hausa in ce "I'm very sorry, I came with something for you. I heard that you are on the road. An faɗa mun a can baya kuna nan na taho. Duk mutane ai kun ga ba sa tahowa sun tsaya. An ce mun kuna nan saboda na ɗan riko muku ɗan wani abu." Wani lokacin ma nakan tafi da kaji da biredi da ɗan katan ɗin lemo. Sai in ce musu ga kaji nan, ga lemo, ga ɗan biredi, ga kuma 50,000 ko 100 ko 200. Sai su ce to ba mu. In na ba su, su ce to ɗan jira, je ka can ka zauna ko ka kwanta. In na ɗan jira can an jima su ce kaya zo ɗauki mota ka tafi. Sai in ɗauki mota ta tafi. Wasu kuma idan na zo in addu'ar ta wata ci, ina zuwa za ka ga sun buɗe mini gate ɗin. Ba san da za su kawai tayi za su buɗe mu kawai sai in wuce. Amma gaskiya wata ran muna harbe harbe, ana musayar wuta ni da su.
Irin wani abu da kake musu kamar na ba su kyaututtuka haka ka tafi dangas ɗin nan, baka ganin kamar kana ƙara taimaka musu ne su yi wannan abin haka wanda duka gaba ɗaya al'umma ba ta so?
To ai abin da ni na yadda da shi shine lokacin ina tafiyar dare, ina gaya maka da daɗewa, duk da dai daga baya ina a memba ɗin nan ina tahowa daga Abuja kusan kullun da daddare in taho weekend every Friday. Aka taru aka yi mun faɗa saboda ganin wannan hannun nawa ban daddara ba, haka suka yi ta mun faɗa dai da 'ya'ya da iyali da 'yan uwa da iyaye, aka hana ni. Amma ina tafiya da wannan ne don in kuɓutar da rayuwata, domin na san abin da zan tafi da shi ba zai hana su ba, ba zai sa su ba su yi. Ni dai na san tunda tafiyar dare nake zan iya kicibus da su. Ina tafiya da wannan ne don kwaci rayuwata. In kuma na ga da chance, dama ina tafiya da 'yan bindigogi na, nima tunda mafarauci ne ni, ina da bindigogin farauta masu tafiya mai nisa, masu telescope, ni ma ina tafiya da su. In na ga da hali in ɗauko a harbe harbe, in na watsar da su in wuce. In kuma wasu ne ma irin masu sanda da adduna su tarwatse da gudu in wuce. To wannan kam ina yin haka gaskiya, duk wanda ya san ni ya san haka.
Dan dama na so ce kana magana bindiga, wani zai ce kana da lasisi kenan koko dai ya ka mallaki bindiga kai ba jami'in tsaro ba?
Eh, ai akwai bindigogin da gwamnati ta ba da Firearm Act. Firearm Act ya bayar da ikon, constitution ya ba da dama a mallaka. More especially kuma mu mafarauta. Akwai bindigogi da aka yadda mu riƙe na farauta, wanda kuma a cikinsu akwai masu harsahi na ƙarfe, wanda kawai dai su ba automatic ba ne, su ne ba a yadda a riƙe ba, kuma an yadda a riƙe in banda yanzu da rikicin Boko Haram ya zo da wannan bandit ɗin, shugaban ƙasa ya dakatar ya hana, wanda mun ɗauki irin su mun kai wa 'yan sanda ajiya, suna can a ajiye. Waɗanda kuma ba a hana ba muna nan tare da kayanmu domin mu kare kanmu.
To, Honorable Gudaji Kazaure, muna godiya sosai da wannan ƙarin bayani, sai mu addu'a Allah ya ƙara tsarewa.
To alhamdulillah alhaji ne, ina shiri kowane lokaci in aka taɓo ni